Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishaɗi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuno ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Me ka
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kike ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan, a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Sanin ki fa. Ta yi lafiya? Ya gida, ya ayyuka, ya su baba da umma? Bar kuwa lafiya ne ko?
Lafiya.
Wasu mata ina miki magana kin shi. Ko ka so na zo ne?
Kai in ba na ci ba sai da ka biyo ni har gidanmu.
Ba na ci ba ne, ya ɗaya daga cikin su.
Ni inda na san kai ne ma wallahi ba zan fito ba.
Haba, haba da Allah. In Allah dan mu ki haka ko ne ci ko ba ka ba. Kin bi. Haba. Kinga, minti ɗaya dan Allah.
Hakkin shigo kenan. To ai duk rashin mutuncin da kike wannan bawan Allah ina jin sa akan kunne na. Komai da kika faɗa akan kunne na kika faɗe shi. Ke yanzu haka za mu zauna da ke a cikin gidan nan, wannan ya zo ki kore shi, wannan ya zo ki kore shi? Eh, shi wannan yaron ya zo ina ganin shi mai mutunci. Wallahi yaron nan yana da mutunci.
Haba mama, ƙaramin yaro ne fa, ni wallahi ba na son shi.
A har da ma aure akwai zaɓe, kai da ba da Allah ya baka nagari ba kawai inda zaka samu ka zauna? To bari ki ji, ni ba zan iya zama da ke ba. Wannan ya zo ki kore shi, wannan ya zo ki kore shi, ba zai yiwu ba. Kin fi so mu zauna a cikin gida ga kafaɗa ta ga taki, a rasa wace ko wace ce yan? Eh, a makota a dinga yi da mu ana cewa gashi nan kin ma rasa manemi, to na arziki ya zo kin kore shi har na tsiya sai ya zo. Ko? To bari ki ji, in za ki gyara halayen ki gyara halayen ki, wallahi ba zan zauna da ke wannan ya zo ki kore shi, wannan ya zo ki kore shi ba zai so kike mu zauna kai ɗaya da ni da ke. In an shigo cikin gida a rasa ma wace uwa wace ce yar ko? To in ma za ki gyara ki gyara, ni ba zan iya ba.
Rukayya baki da kirki, yaushe rabanki da gidan nan?
Umaratu kenan. Kin san mama ba ta zama. Tana zuwa aiki, dole ba kuwa a gidan, dole ni kaɗai ce zan dinga ayyukan gida. Gaskiya ne. Umaratu, ina labarin Ibrahim ne?
Ai Ibrahim bawan Allah. Yana nan ko shekaran jiya ma ya zo.
Sarki. Da fatan ya kawo miki farfesu irin na samari da wanda suke ɗan kawo haka.
Rukayya kenan. Ya kama abin da ya fi farfesu. Domin idan na nuna miki za ki yi mamaki sosai.
A don Allah dai ƙawata.
Wallahi kuwa.
Gaskiya ne, har na ji wani daɗi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a.
Umma, sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Ina yini? Ina gajiya.
Lafiya lau, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Na yau ke ce a gidan namu kuma?
Wallahi Umma ne ce yau.
Ban Allah, to ya su Umar?
Lafiya su ƙalau.
Madalla.
Sun ce ma suna gaishe ki.
To ina ansawa. Ya sha wanki da zuwa gidan da Rukayya?
Ina biyo hanya. Kin ga tashi ki raka ni, tafiya zan yi.
Ya daga ganin maman namu za ki ce za ki tafi.
A wallahi akwai aiki ne a gida, kin san mama ba ta nan fa yanzu, ni ma kawai na ɗan biyo hanya ne kawai ce bari in zo ku gaisa.
Ok, to shi kenan, tashi in taka miki.
Abokina,
Hai, ai mutumin ya ke ciki.
lafiya na ka zo da farin ciki kuwa?
Albishirinka. Fari ko ja?
Fari. Allah.
Na rantsa da girman Allah kai.
To zauna mana, ai labarin ba zai tsaye ba, ai gwara ka zauna.
Gaskiya kawai shawara abokina. Wallahi na ga yayi gamo da wata yarinya. Kai ga ta fara, ta ta doguwa. Kai kwa idan ta mai kadai abin kallo ne.
Allah.
Allah ga gashi a gadon baya nake faɗa ma.
To ina ku da ita?
Suna yarinya Umratu. A gidan Hajiya Goshi.
A gidan Hajiya Goshi.
A gidan ita.
Kai ka kusan matan nan kuwa?
Ni ne farin sani. Gashi na ji mun tsaya.
Matar da take da matar fa kwaɗayi ne da ita.
Kwaɗayi kuma. Irin kwaɗayi.
Sosai ma kuwa. Ai kwaɗayi na duniya tana da shi.
Haba haba Allah da ba wani magana da Allah abokina. Ba wannan mutum dan Allah.
Ai na san tana da shi ne.
Ku baki ɗaya ku jama'a ba ku da wani aiki illa sa ido.
Ba magana sa ido ba ne abokina.
Za ka ci.
Dole in baka shawara ko ba gaba.
To bani.
Na san wannan magana da na gaya ma duk daren daɗewa sai ta dawo.
Ya Allah Dakta. Inda irin wannan abun ne ka ƙaro ka irin wannan magana. Na ruwanka da kuɗin da take da shi.
Shikenan, ba matsala.
Na ruwanka. Inda irin wannan gaskiya zan ɓata tsakanin ni da kai wallahi.
Shikenan.
Ya kuma.
Ina yini?
Lafiya.
Lafiya ƙalau. Ya kwana biyu?
Ya ga su umma.
Lafiya ƙalau.
Wani abu ne baki sani ba. Wallahi tallahi kullum ƙara kyau take.
Ibrahim kenan, kai dai baka rabo da zolaya.
Ba maganar zolaya wallahi. Duk kamar yadda jama'a gari ma suna faɗa kullum kana kyau da kai. Kuma bar tunani. Ko mun yayi kin tawaye zai yi ki.
Gaskiya ne, na gode.
Ya gida ya ayyuka.
Lafiya ƙalau Alhamdulillah.
Makaranta. Kin san yanzu dama fa na so zan zo gidan kuwa kin sai wani abokin ya tsaye da ni. Abin da ya ƙara ƙarfafa min gwiwar da ban zo gidan ku ba, ina kyautata kina makaranta.
Allah sarki. Eh, gaskiya ne, haka ne. Ka san yanzu ilimin shine gaba a rayuwa yanzu.
Gaskiya ne. Kullum kana aka ce kina da ilimi ai abin alfahari ne. A ce mata ta uwar ƴaƴana tana da ilimi, kin fita zakka a cikin mata, dole ne murna.
Gaskiya ne.
Ko? Hajiya Umrat kenan nake ba su cikin dariya.
Ibrahim ke. To, ni dai kaga yanzu mama tana can tana jira na.
Ok, haka ne fa zaki mata girki da shara ko?
Gaskiya dai akwai ayyukan da ya kamata a ce na yi yanzu. Lokaci ya yi, saboda haka kawai na tafi sai ka zo.
To shikenan.
Kawai idan na ga rayuwar gayan nan yana tuna min da lokacin da nake ƙasan Lebanon.
Na gane ba?
Al'amin mana.
Allah sarki, ai gayan yayi ina gaya ma.
Yayi, amma yana da ɗan irin nuna abun nan da shi, saboda akwai gayan da nake tunanin shi kanshi zan irin wannan zaman da shi a wani hotel. Eh, Majesty. Duk wannan ba damuwa, in Allah ya yarda muna zuwa za mu san. Wannan kamar 'yar gidan Hajiya. Abin ya ban mamaki.
Na ɗaya fa, me yake baka mamaki?
Wai haka ne ta yi kyau.
Ai don baka zama a gari shi yasa ba ka santa ba ai.
Allah!
Allah yana gaya ma.
Ta!
To amma abokina ya ne?
Kakka damu, ka san halina, na san yadda za a yi.
A gaskiya ne.
Za ka ji labari mai kyau.
Haka ne?
Daidai. Allah! Kakka damu, normal ne.
Shikenan, normal sai mun cure ai.
Ana tare, normal ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ah, Hajiya, an wuni lafiya?
Lafiya kalau. To san da zuwa, jawo kujerar can.
Ya gida? Ah.
Kace ka dawo ki.
Wallahi tallahi, jiya na dawo ai, jiya da daddare.
Ikon Allah.
Wallahi.
Dama Hajiya ta ce mun ka tafi Dubai.
Wallahi ina Dubai wallahi. Kin san ba na zama.
Ni wallahi haka Hajiya ta gaya min, ta ce mun kana Dubai.
Wallahi tallahi, ai muna can Dubai wallahi, muna kasuwanci.
Allah sarki.
To ita ta ce ma in zo in gaida ke sannan mu gaisa da Umratu.
Allah sarki, ta tafi makaranta wallahi.
Ba matsala, in Allah ya yarda kan na koma ma zan dawo nan sai mu haɗu da ita.
Shi kenan, Allah ya yarda. Ba damuwa. Yan Dubai kenan.
Wallahi Hajiya, ai ana Dubai ana huta.
To Allah ya ƙara albarka.
To ga wannan ko?
Ikon Allah da wani?
Gaskiya ne wallahi.
To an gode. To an gode.
Yawa, normal ne. Yawa, yawa, sai an jima.
Allah saka da alkhairi. Ka ga da Hajiyar.
Ah, za ta ji da kyau.
Ke. Tsayuwa da kowa a ƙofar gidan nan ba. Eh? Wuce shiga ciki. Yanzu na ce kake kula shi. Kai, wai ba na ce ka ƙara zuwa nan ƙofar gidan ba ne? Yarinyar nan na riga na mata miji. Sai na ce kuma ka daina zuwa ko?
Hajiya, Ibrahim ne fa.
Ibrahim din, ni ko na gane ka, ni ko na san Ibrahim ne kai, sai na ce yanzu ka daina zuwa, na mata miji, saboda haka ka ɗau hanya, ka kama hanya ka tafi.
Hajiya, dan Allah taimaka min da wallahi tallahi in ba ku zan iya rasa rayuwar ta wallahi. Ki haƙuri dan Allah dan Allah Hajiya.
Da na ce maka na mata miji ne, kawai ka kama gaban ka tafi kai inda za ka ci. To yanzu za ka tafi ko na sa yara sun maka atile yanzu yanzun nan.
Ba sai kin sa ba. Hajiya, mun haƙuri dan Allah. Ai haƙuri Hajiya.
To kama gaban ka, kan ƙara nika maka a layin nan. Haka kurin ka ce wani Ibrahim, Ibrahim din na san Ibrahim ne, haka kun ga Alhaji na masa alƙawari, mutumin da yake kwari yake sai da atan kofi zannuwa, haka kana ce wani Ibrahim, Ibrahim din, ke kuma zan shigo in same ki.
A abokina, me ya faru?
Ina cikin wani hali aboki.
Wani irin hali kuma?
Na baka yarinyar da nake zuwa gurin ta Umratu.
Ok, na gane.
Wallahi tallahi zuwa muna tsaye muna hira da ita. Amma da
Eh? Matsalar me na baka?
sake zuwa ƙofar gidansu. Wallahi tallahi dan yarinyar mata duka duka rabuwa ne. Ni na tabbata Umratu tana mun su.
To me ni na sani.
Ina so. Amma ma ban duk abin shi ɗin da nake da hankali. Sake zuwa ƙofar gidansu.
To saboda me ma wannan abu?
Wallahi ban san sai.
Ba abin da bai mata irin magana wai abu wani Alhaji Hafiz da ɗan kantin ke. Ya shi saboda Allah ko nan an yi alƙawari da yarinya.
Kai yara kai. Ka san ita matan nan dama sai da na gaya ma kar ka je, kar ka je gidanta, kar ka je, saboda matan nan tana da kuɗin duniya ne. Ka gane ai.
To yanzu mai abokin yanzu me abin yi?
Eh to ai shi ne na gaya ma dama na ce ma ka bari sai mun je mun ai shawara ce za mu ko ba haka ba. Lokaci ɗaya ba za a ce an yanke hukunci.
A Malama Umuratu, maganar gaskiya Umuratu, na ganki. Dalilin ki ya sa ma na zo gun Hajiya. Maganar gaskiya kin shiga cikin zuciyata. Ina son ki. Kuma ina da yaƙinin cewa har kin ban goyon baya tabbas zan aure ki. Shi ne. Ina so na ji amsa a gare ki.
Gaskiya ne Hafiz. To ai ni wallahi na ga duk ka canza. Da farko ma ni ban gane ka.
Eh, dole ne saboda kin san ba na zama a ƙasar ni ne California, sai Iran, sai America da sauransu da duk gasu nan makamancin irin waɗannan ina zuwa. So shi sa nake so ma kan na koma nake so na samu matar da za mu tafi tare da ita can.
Gaskiya ne. Wallahi shi yasa na ga duk ka canza. Ba irin yanayin yadda na san ka ba.
Wallahi
Gaba ɗaya ka canza. Wallahi shi yasa kawai ban gane ka ba.
gaskiya ne, yanzu tunda kin gane ni ina jiran amsa daga gurin ki.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sannan ku fa.
Wasu
Lafiya ƙalau. Ibrahim, da Allah na zo ne in baka haƙuri da abin da ya faru, ba laifin Umuratu ba ne.
Na? Na san da haka wallahi. Ba komai wallahi. Ai komai
Ka san duk ɗa na gari dole sai ya bi maganar iyayensa. Dan Allah ka yi haƙuri da abin da ya faru, duk na ji komai.
gaskiya na san da wannan. Shikenan kuma ya wuce wallahi. Ba damuwa.
To shi kenan.
Dan Allah Ibrahim ka yi haƙuri.
Ba damuwa.
Abokina yaran dama ce tana da mutunci haka.
Wallahi yarinyar ba ta da lafiya, laifin mahaifiyarta ne. Na tabbata yarinyar nan tana so da yanda ba ta yi.
Ni kaina na sani. A shi ko ta zo ta baka haƙuri?
Nisan da take mun ya wuce misali.
Gaskiya zan je in nema yafiya ta kurin ta yafe min a bisa abin da na faɗa.
Ba matsala aboki. Ba matsala.
Lafiya?
Wallahi ma ba na jin daɗin jiki. Na rasa me yake min daɗi. Duk abin da na ci ba na jin daɗin sa kuma jikina ya riƙa yi min nauyi.
Ko kun je dai wani wajen da wani. Haka kurin jikinki zai dinga miki nauyi kuma ki dinga amai? Haka kurin ba gaira ba dalili kuma ya ce kin je wani wajen da wani ki ce mun ba haka ba? Ki dai tuna ko kun je unguwa da wani.
Na tuna mun je wani waje da Hafiz.
Ina jin ki sai aka yi yaya kuma. Caɓi. Lallai yaron nan. Ya zo na kore shi ya ce zan ƙullo miki ta wani ɓangare. Gaskiya ne.
Kin ji fa. Balle wai wata wai tana zuwa wai. Amma wannan mutumin ba shi da mutunci, zo mu je. Munafiki marar mutunci. Amma kai ji kunya wallahi. Dama haka kake? Baka da mutunci? To wallahi sai ka gani. Kuma ya Allah ya saka mana na rantse ka cuce mu. Ai ba mu san haka kake ba, munafikin banza munafikin wofi kawai.
Ai daman yawanci haka wasu mazan suke. Akwai yaudara. Ni abin da kai min
Na ya isa.
Ha, tab! Ai sai ku yi ta yi. Dubunku sun yi. Sun gama. Kaza kaza da sauransu. Ya ɗauke.
Kai, na mukullin gidan yake.
Wallahi kullum ya faɗi.
Kamar ya mukulli ya faɗi, baka gani na tare da ƙawata ne za mu shiga gida kana ce mukulli ya faɗi.
Gaskiya ni ya abin da ke mu gaskiya ni ya komai da an yi abu kawai ki faɗi bare na faɗa na ce miki ya faɗi ya faɗi.
Cap dita. Ina magana kana magana kamar wacce kake magana da sa'a.
To me yake so in ce miki? Na ce miki ya faɗi.
Ka tashi ka bi mukulli.
Ah, da Allah ki haƙuri, haba ƙawata bai
Ina mai magana yana jina kamar wanda ni sa sace.
Haba
Ba ka buɗe mun ɗaki, ka buɗe kar ka sake mun magana nan gurin.
Ya haƙuri. Tashi dan Allah ka nemo mana.
Tashi ka tafi ka nemo mun
To shi ke ban je can gidan je.
Na baka minti 2 in ka je ka zauna wallahi duk abin da na maka ke ka ja.
Ka ji abin ne. Salamu alaikum ƙawata.
Amin wa alaikum assalam. A Muratu. Kin ce a gidan namu yau? Wallahi. Sanu da zuwa, sanu da zuwa.
Yawwa.
Ƙawata. Ya na ga kin rami haka ne kan? Ƙawata ba ana aure dan a ji daɗi ba ne amma ke ki duba ki ga yadda kika lalace. Haba, Muratu. Me ke damun ki dan Allah ki faɗa?
Wallahi ƙawata ba komai.
Ba za ki faɗa min ba ko?
Yanzu ma bana ɗan jin daɗi ne. Na dawo daga asibiti ne sai nace bari na biyo gidan nan na gaishe da mama. Kuma gashi kin ce mun bata.
Wallahi yanzu ta fita.
To, ni dai bari in tafi. Yanzu ma bai san na biyo ba mai gidan.
To shikenan bari in raka ki.
To zo ki taka.
Ki gaida gidan.
Muratu. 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 Lafiya? Me kike tani?
Ba komai.
A kar ki ce ba komai. Ki dai ba za ki ga mu. Ba zan yi mamaki ba na ce ya ce ne sa ki ce. Amma ina mai baki haƙuri. Sai yanzu na gane cewa da abin da ne mai kyau ce. Domin dukan mace yana da amfani. Ina ga maza ma masu son dukan mata su abin da ba wayewa ba ne. Ya kamata a ce ana tausaya muku. Saboda Allah ya yi ku da rai. Duk da ina mai baki haƙuri ki ji. Na tare da ki dawo. So ni yanzu zan ɗan fita sai in na dawo ko?
Ba za ka tsaya ka ci abinci ba nawa kuma ya kusa.
Ba komai in na dawo in kin gama na abin nan ni yanzu zan ɗan fita saboda ana jira.
Da ka tsaya ka ci.
A karki da na san in na dawo zan ci ko kuma ba wannan ba na zo dan ci wani ra'ayin wani. Sai na dawo.
Kenan a dawo lafiya nawa.
Wani al'amari ka zo min da shi wanda zai ƙayatar da ni? Ranka shi dare, yanzu zaka ji bayani. Kana shiga YouTube a akwatin nema zaka shigar da AU Mafara TV, sai ka danna madannin nema. Kana shiga zaka danna madannin subscribe, sai kuma ka danna hatimin ƙararrawa ta yadda ana ɗora sabon abu zaka gani. Daga nan fa sai kallo kyauta. Kama daga shirye-shiryen barkwanci da nishadi zuwa fina-finan ban dariya na da.
Wallahi ba zan asara a banza ba. Za ki san wa kika taɓa. Kin taɓa wanda kika taɓo Allah. Ba banza ba. Duk abin da ya same ki ni ne. Kin taɓa ɗan tsubbu. Za ki ga yadda ake makaru. Kin taɓa ɗan asiri.
Zuwa waƙoƙi.
Rana ta masoya in ta zo zan nuno ta wa soyayya.
Ga fina-finan Hausa.
Me yasa kake guduna? Ka tafi baka faɗa mini ba, ka dawo ma baka sanar da ni ba. Ni
Dakata da Allah. Waye ma ya faɗa miki cewa na dawo kuma ina nan wurin?
Gajerun wasannin barkwanci.
Wai wannan mayafin da kika ji ne kike sallah kika kuma kunso shi a cikin ki.
Yo ai mai gida wannan ciki ne.
Cikin me?
Ciki na haihuwa.
A'a, to Allah in hauka ciki ki daina da Rasulullahi. Jiya jiya na faka auren.
Mai gida jiyan fa.
Da yake aunan wa ake a kasuwarin nan a kasuwarin mu na auren ka miki.
Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.